Abokan mu'amala ko abokan halitta, ka ba su abun da a buƙatar su. In yanzu na baka dama muka gama wannan bayani, ka tashi ka ɗauki mota ka kai Maru, za ka isko tun da bakin COE ta Maru har zuwa cikin garin Maru muna nan muna sa wuta. Ina nan ina sa sola. Ga yanzu nan su injiniyoyin suna can suna sa ta. Ana sa ta domin a haskaka. Inda aka kai sojojin muna nan muna sa musu wuta. Local government ɗinmu muna nan muna sa musu solar domin a haskaka. In ka duba garin Gusau, muna nan muna raya shi da haske domin a kawar da wasu mutane da muke tunanin suna iya amfani da wani yanayi na duhu su wa wasu abun da ba daidai ba. Secondly kuma za mu duba buƙatar al'ummar mu, me suke buƙata mu yi musu. Ba abun da muka so za mu yi ba. Kullum mutum ya ce a abun da na saba yi zan yi. A'a, mi duba za ka yi, ka zanna ka yi nazari menene an buƙatar mutanen da kake tare da su don kai musu. Ina ganin za su yi amfana da abun da suke buƙata bisa ga kai ga abun da kake buƙata. Amin wa alaikum salam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To kamar da yadda ka sani Jabir, dukkan mai rayuwa abin da yake son ya gani kenan. Allah ya albarkace shi ya ga cewa ya haifa kuma ya aurar kuma bisa ga koyarwa ta sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin abun fahari ba ne kuma abun jin daɗi. Kamata duk inda mutum ya samu kai ne ya samu kai a wannan matsayi, ya kamata a ce yana cikin farin ciki. Don sai ya ƙara wa Allah godiya. Don wata baiwa ce bayananna wadda Allah ka karrama bawan shi da ita. Muna wa Allah godiya akan wannan dama da ya ba mu, ya albarkace mu da waɗannan yara kuma muka ga cewa mun aurar da su bisa ga koyarwa ta sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina tabbatar maka da waɗannan yara da aka aurar, waɗanda suka aure su da su da muka bayar, suna da koyarwa ta addini. Ba mu da haufi, sai dai muna kira ga su ɗora da abin da suka samu a gida kuma su ci gaba har su ma su yi irin abin da muka yi musu, su ga cewa sun aurar sun bayar kamar yadda aka bayar da su. Kuma ina ƙara roƙo gare su na su ƙara yin haƙuri, domin zaman duniya duka dole ne mutum ya samu jarrabawa ga abin da ya sa kanshi a kai, shine zaman shi azizi, zaman shi mutum, zaman shi bawa na Allah. To idan mutum ya tuna ibada ce yake yi ba ra'ayin kanshi ba, to sai ya wa Allah godiya kuma ya jibre ga abin da ya samu akasin abin da yake so. Kuma ina fatan duk abin da za su gani, abin da suka so ne ko abin da suka zato ne ko abin da a tsammanin su ne, Allah ya tabbatar musu da su, kuma Allah ba su haƙurin yin wa junansu adalci da jibre ma abubuwan da za su aikatawa wa junansu. Alhamdulillahi, da sauran tim ɗinka, abubuwan da duk aka yi Zamfara bayanai aka yin su. Kuma ba Dauda yake shirye-shiryen buki ba, mu al'ummar Zamfara mu muke shirye-shiryen bukinmu da kanmu. Shi iyaka zo ya shaidar da bukin da muke yi a matsayin shi na shugaba. Amma ba shi ba ne yake shirya, ba wani bukin da zai shirya, domin har yanzu kaya suna kan shi kuma yana nan bai sauke ba, yana son sai ya kawo su. To mu waɗanda muka ga yana saukarwa ma, alhamdulillah muna yi mashi godiya, kuma muna roƙon mashi Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa, ya ba shi ikon jajircewa da ganin cewa niyyar da ya yi ke da ita Allah ya tabbatar mishi da ita. Kuma mu mabiyansa Allah ba mu ikon yi masa adalci da kuma ci gaba da mashi addu'a ga irin zaton da muke yi da kuma abin da muke gani zahiri, wanda ka gani na gani sun gani, kuma wanda duk yake ɗakin nan ya gani. Ba abu ne wanda za a ce wani ya shiga ɗaka ko ya je ya faɗa ko ya je ya yi wani abu, a'a, abu ne bayananne. Ka ga halin da Zamfara take, kuma ka ga yadda Gusau take, kuma ka ga yadda ta samu kanta, kuma kai ka za ka wa kanka hukunci in ci gaba ne in ba ci gaba ne. Ko in kai mutumin Allah ne kuma kana abunka tsakanin da Allah, dole ka ce an samu ci gaba. Kuma akasin haka da ake samu ko na tsaro ko na wani abu, ita rayuwa gaba ɗaya duniya, gaba ɗaya duniya ba inda ake zanna lafiya. Abun da ya rage muna mu tsarkake rayuwarmu, mu tsarkake zukatanmu, mu tsarkake mu'amalarmu, mu sa aminci wa junanmu domin mu samu sauƙi wajen Ubangijinmu. Ai in ka duba ba Dauda ba ne shugaban Isra'ila, ba Dauda ba ne shugaban Syria, ba Dauda ba ne shugaban Niger, ba Dauda ko ina in ka saurara zaka ji irin musulmin da suke ciki. Abin da ya kamata musulman kirki su dawo su duba me tsakaninmu da Ubangijinmu, Kuma za mu yi gyara tsakaninmu da shi, kuma shi ne zai iya kare mu, don shi ke so mu. Yau in ya baya son ya gama bayan ƙasar nan, zai ƙarar da mu. Amma tun da ya mu haka, to mu kyautata niyya, bar mu ɗauki laihi mu ce wai a Dauda waye Dauda, ba abin da Dauda zai iya yi. Amma abin da Dauda zai iya yi a matsayin mu na shugaba, mu faɗa mashi abin da damuwa, kuma ya aiki da abin da muka faɗa mashi in ya bayyana akan bisa ga haƙiƙanin abin da gaskiya muka faɗa mashi. Kuma muna nan muna faɗa. To alhamdulillahi, duk abin da gwamnati za ta yi, musamman mata Dr. Dauda Lawal Dare, tana yin shi akan bisa ga doka. Doka ta ba da dama in ga insecurity, ga rashin tsaro, a naɗa kantomomi ba a yi zaɓe ba, don yanayin da muka samu kanmu. Kuma da bai aminta da su ba, ka tuna fa kantomomi kake, a minti 10 zai ce ya sauke su. Don haka ni ina ganin ya aminta da su, kuma sun yi abun a zo a gani, kuma shi a dalilin aka dawo da su a zauren majalisa domin majalisa ta duba ta aminta da abun da a buƙatar waɗannan buƙatar al'ummar jihar Zamfara. To ko in kace majalisa, majalisa ce wadda take da yanki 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 yanki, adadin murabba'in yawan 'yan majalisun da akwai. Kuma kowane mutum yana da irin nashi fahimta, shine sa take majalisa inda aka yi wani wuri inda ake tattauna issue, a duba shi, a tantance shi domin a aminta. Ba Dauda ne kawai zai zanna ofis ya ce ya naɗa kantoma ko ya aminta ko ya ƙara mashi ba. Don haka wannan duk abin da suka yi can ba mu san dalilin su ba, mu san abin da suka yi ba, kuma da suka gama kuma sun yi. To don haka mu ba mu ga aibin abin da suka yi ba su 'yan majalisar, tunda dole ne an kai musu su tsaya su bincika, kuma sun bincika sun gamsu, ina ganin suka aminta kuma suka ƙara musu, kuma ko gobe aka kai za su ƙara bincika kuma za su aminta. Alhamdulillahi, kullum abun da adade ka wa abokan mu'amala ko abokan halitta, ka ba su abun da a buƙatar su. In yanzu na baka dama muka gama wannan bayani, ka tashi ka ɗauki mota ka kai Maru, za ka isko tun da bakin COE ta Maru har zuwa cikin garin Maru muna nan muna sa wuta. Ina nan ina sa sola. Ga yanzu nan su injiniyoyin suna can suna sa ta. Ana sa ta domin a haskaka. Inda aka kai sojojin muna nan muna sa musu wuta. Local government ɗinmu muna nan muna sa musu solar domin a haskaka. In ka duba garin Gusau, muna nan muna raya shi da haske domin a kawar da wasu mutane da muke tunanin suna iya amfani da wani yanayi na duhu su wa wasu abun da ba daidai ba. Secondly kuma za mu duba buƙatar al'ummar mu, me suke buƙata mu yi musu. Ba abun da muka so za mu yi ba. Kullum mutum ya ce a abun da na saba yi zan yi. A'a, mi duba za ka yi, ka zanna ka yi nazari menene a buƙatar mutanen da kake tare da su don kai musu. Ina ganin za su yi amfana da abun da suke buƙata bisa ga kai abun da kake buƙata. Don haka muna nan muna nazari ko muna kai, ko za mu ci gaba da yin wannan abu. Amma waɗannan bayanan da na baka, ka je ka bincika cikin ayyukan da nake maka, da na baka ɗan lokaci za ka ga ayyukan da za mu yi. Yau in muka gama, ka je ka bincika ka duba. Ƙila ma da yamma za ka tafi don ka ɗauki yanayin da garin yake, ko kuma su mutanen garin sai ka hira da su ka ce to me ake musu. To ni alhazanmu na Najeriya kacokam ina musu kyakkyawan zato, yardaddun Allah ne, amintattun Allah ne, sufaye ne, mutane ne waɗanda suka daɗe suna roƙon Allah domin ya ba su dama su ɗauke wannan farali da Allah ɗora musu. Don haka sai dai tunatarwa, amma su sun san abin da za su yi, kuma sun tafi da zil da guri na su buƙaci su yi wa ƙasar su addu'a, su wa al'ummar su addu'a, su wa jinsin su addu'a, kuma su wa dukkan musulmi da musulman duniya addu'a. Domin in ka duba a rayuwar da mun ka tsinci kanmu, ba a taɓa samun tsadar aikin hajji irin wannan karon ba. Kai ka sani, shaidu kake. Kuma ka ga mutum almajiri ya tara gero, ya tara dawa, ya tara yan dabbobi da duk ya sai ya tayi. Ai kai ka san mutumin nan yadda da Allah ne. Don haka ni ina musu kyakkyawan zato, ina ƙara ƙarfafa musu zuciya da abun nan da suka yi ƙuduri, Ubangiji Allah ya karɓa kawai. Kuma abun da suka roƙa da wanda suka manta, Allah ya tunatar, kuma Allah ya karɓa, kuma Allah ya biya musu. Kuma ƙarin godiya ba gare su ɗaya ba, hakku da annan kuna yaɗa yanayin da suke ciki, kuna yaɗa abubuwan da suka yi, kuna ƙara ƙarfafa musu zukata Da sanar da su halin da suke ciki, Allah saka muku da alheri. Don haka mutumin da ya ta haji a wannan ƙarni a Najeriya, kai a matsayinka na ɗan Najeriya, to in kana biɗar sufi amintacce, waliyi, masoyi Allah, to ina ganin ba wanda ya kai shi. In dai zai cire kuɗi ne ya tafi don ibada, ban zato ya tafi don ya je riya ko ya tafi kasuwa. To mina ne zaka tafi kasuwa wanda zaka mai da wannan kuɗin da zaka yi? Wani irin abu ne zaka yi wanda zaka tafi ka mai da shi? Ai ka tafi don me yadda Ubangijinka ne, don Allah ya umarci ka tafi, kuma farali ne Allah ya sare maka, kuma kana cikin waɗanda ya ba damar ka yi. To in wani ya tsaya daga nan Najeriya na maka mummunan zato, ai na ganin wannan mutum kamar ya saki layin da ya kamata ya